In dai kana da babban gida ka fita ka siyar ka sai ƙarami, wai dan kai jari da kuɗin babban, to ka ƙi lissafa mutum 100 da kasan sun yi haka, ka gaya mun mutum ɗaya da ya dawo kuma siyan babba. Ƙarshe wani ma wannan ɗin shi ma sai an sai da shi, wani ma an kuma sai shi ma na ƙasa da shi. Shi ma wata ran sai kaga kuma ma an sai da shi an koma haya. Wannan kamar ma abu ne kamar an wa abin baki. Haka yake faruwa tajribatan wa adatan wa urfan wa tajribatan. Kuma dama waɗannan abubuwan guda uku ana karɓar su a matsayin sikeli. Al'adatu al-muhakkama, al'urfu wal ada. Wani abin sai kaga al'ada ta tafi da abin haka, ko baka ce ba, sai ga haka yake faruwa. Wasu kuma suka ce a wannan hadisi mansukh ne, an soke shi, don haka ka sai da gidanka kai abin da za ka yi. Wasu kuma suka ce a hadisin ne bai inganta ba, ba shi da inganci, da haka tunda bai da inganci ba za a kafa hujja da shi ba. Mutum ya je ya sai da gonarsa, ya sai da gidansa, ko yana ciki ya kasuwancinsa, in ya samu riba daga Allah ne, bai samu riba ba ya haƙuri. Kaga mazhabi nawa kenan? Mazhabi uku. To cikin mazhabi uku nan duk akwai malaman da suka faɗa. Kai yanzu abin da ya rage ma sai ka ga wace mazhaba ce tafi maka sauƙi ka yi aiki da ita. In dai kana da babban gida ka fita ka siyar ka sai ƙarami, wai dan kai jari da kuɗin babban, to ka ƙi lissafa mutum 100 da kasan sun yi haka, ka gaya mun mutum ɗaya da ya dawo kuma siyan babba. Ƙarshe wani ma wannan ɗin shi ma sai an sai da shi, wani ma an kuma sai shi ma na ƙasa da shi. Shi ma wata ran sai kaga kuma ma an sai da shi an koma haya. Wannan kamar ma abu ne kamar an wa abin baki. Haka yake faruwa tajribatan wa adatan wa urfan wa tajribatan. Kuma dama waɗannan abubuwan guda uku ana karɓar su a matsayin sikeli. Al'adatu al-muhakkama, al'urfu wal ada. Wani abin sai kaga al'ada ta tafi da abin haka, ko baka ce ba, sai ga haka yake faruwa. Wasu kuma suka ce a wannan hadisi mansukh ne, an soke shi, don haka ka sai da gidanka kai abin da za ka yi. Wasu kuma suka ce a hadisin ne bai inganta ba, ba shi da inganci, da haka tunda bai da inganci ba za a kafa hujja da shi ba. Mutum ya je ya sai da gonarsa, ya sai da gidansa, ko yana ciki ya kasuwancinsa, in ya samu riba daga Allah ne, bai samu riba ba ya haƙuri. Kaga mazhabi nawa kenan? Mazhabi uku. To cikin mazhabi uku nan duk akwai malaman da suka faɗa. Kai yanzu abin da ya rage ma sai ka ga wace mazhaba ce tafi maka sauƙi ka yi aiki da ita. In dai kana da babban gida ka fita ka siyar ka sai ƙarami, wai dan kai jari da kuɗin babban, to ka ƙi lissafa mutum 100 da kasan sun yi haka, ka gaya mun mutum ɗaya da ya dawo kuma siyan babba. Ƙarshe wani ma wannan ɗin shi ma sai an sai da shi, wani ma an kuma sai shi ma na ƙasa da shi. Shi ma wata ran sai kaga kuma ma an sai da shi an koma haya. Wannan kamar ma abu ne kamar an wa abin baki. Haka yake faruwa tajribatan wa adatan wa urfan wa tajribatan. Kuma dama waɗannan abubuwan guda uku ana karɓar su a matsayin sikeli. Al'adatu al-muhakkama, al'urfu wal ada. Wani abin sai kaga al'ada ta tafi da abin haka, ko baka ce ba, sai ga haka yake faruwa. Wasu kuma suka ce a wannan hadisi mansukh ne, an soke shi, don haka ka sai da gidanka kai abin da za ka yi. Wasu kuma suka ce a hadisin ne bai inganta ba, ba shi da inganci, da haka tunda bai da inganci ba za a kafa hujja da shi ba. Mutum ya je ya sai da gonarsa, ya sai da gidansa, ko yana ciki ya kasuwancinsa, in ya samu riba daga Allah ne, bai samu riba ba ya haƙuri. Kaga mazhabi nawa kenan? Mazhabi uku. To cikin mazhabi uku nan duk akwai malaman da suka faɗa. Kai yanzu abin da ya rage ma sai ka ga wace mazhaba ce tafi maka sauƙi ka yi aiki da ita. In dai kana da babban gida ka fita ka siyar ka sai ƙarami, wai dan kai jari da kuɗin babban, to ka ƙi lissafa mutum 100 da kasan sun yi haka, ka gaya mun mutum ɗaya da ya dawo kuma siyan babba. Ƙarshe wani ma wannan ɗin shi ma sai an sai da shi, wani ma an kuma sai shi ma na ƙasa da shi. Shi ma wata ran sai kaga kuma ma an sai da shi an koma haya.
Wannan kamar ma abu ne kamar an wa abin baki. Haka yake faruwa tajribatan wa adatan wa urfan wa tajribatan. Kuma dama waɗannan abubuwan guda uku ana karɓar su a matsayin sikeli. Al'adatu al-muhakkama, al'urfu wal ada. Wani abin sai kaga al'ada ta tafi da abin haka, ko baka ce ba, sai ga haka yake faruwa. Wasu kuma suka ce a wannan hadisi mansukh ne, an soke shi, don haka ka sai da gidanka kai abin da za ka yi. Wasu kuma suka ce a hadisin ne bai inganta ba, ba shi da inganci, da haka tunda bai da inganci ba za a kafa hujja da shi ba. Mutum ya je ya sai da gonarsa, ya sai da gidansa, ko yana ciki ya kasuwancinsa, in ya samu riba daga Allah ne, bai samu riba ba ya haƙuri. Kaga mazhabi nawa kenan? Mazhabi uku. To cikin mazhabi uku nan duk akwai malaman da suka faɗa. Kai yanzu abin da ya rage ma sai ka ga wace mazhaba ce tafi maka sauƙi ka yi aiki da ita. In dai kana da babban gida ka fita ka siyar ka sai ƙarami, wai dan kai jari da kuɗin babban, to ka ƙi lissafa mutum 100 da kasan sun yi haka, ka gaya mun mutum ɗaya da ya dawo kuma siyan babba. Ƙarshe wani ma wannan ɗin shi ma sai an sai da shi, wani ma an kuma sai shi ma na ƙasa da shi. Shi ma wata ran sai kaga kuma ma an sai da shi an koma haya. Wannan kamar ma abu ne kamar an wa abin baki. Haka yake faruwa tajribatan wa adatan wa urfan wa tajribatan. Kuma dama waɗannan abubuwan guda uku ana karɓar su a matsayin sikeli. Al'adatu al-muhakkama, al'urfu wal ada. Wani abin sai kaga al'ada ta tafi da abin haka, ko baka ce ba, sai ga haka yake faruwa. Wasu kuma suka ce a wannan hadisi mansukh ne, an soke shi, don haka ka sai da gidanka kai abin da za ka yi. Wasu kuma suka ce a hadisin ne bai inganta ba, ba shi da inganci, da haka tunda bai da inganci ba za a kafa hujja da shi ba. Mutum ya je ya sai da gonarsa, ya sai da gidansa, ko yana ciki ya kasuwancinsa, in ya samu riba daga Allah ne, bai samu riba ba ya haƙuri. Kaga mazhabi nawa kenan? Mazhabi uku. To cikin mazhabi uku nan duk akwai malaman da suka faɗa. Kai yanzu abin da ya rage ma sai ka ga wace mazhaba ce tafi maka sauƙi ka yi aiki da ita. In dai kana da babban gida ka fita ka siyar ka sai ƙarami, wai dan kai jari da kuɗin babban, to ka ƙi lissafa mutum 100 da kasan sun yi haka, ka gaya mun mutum ɗaya da ya dawo kuma siyan babba. Ƙarshe wani ma wannan ɗin shi ma sai an sai da shi, wani ma an kuma sai shi ma na ƙasa da shi. Shi ma wata ran sai kaga kuma ma an sai da shi an koma haya. Wannan kamar ma abu ne kamar an wa abin baki. Haka yake faruwa tajribatan wa adatan wa urfan wa tajribatan. Kuma dama waɗannan abubuwan guda uku ana karɓar su a matsayin sikeli. Al'adatu al-muhakkama, al'urfu wal ada. Wani abin sai kaga al'ada ta tafi da abin haka, ko baka ce ba, sai ga haka yake faruwa. Wasu kuma suka ce a wannan hadisi mansukh ne, an soke shi, don haka ka sai da gidanka kai abin da za ka yi. Wasu kuma suka ce a hadisin ne bai inganta ba, ba shi da inganci, da haka tunda bai da inganci ba za a kafa hujja da shi ba. Mutum ya je ya sai da gonarsa, ya sai da gidansa, ko yana ciki ya kasuwancinsa, in ya samu riba daga Allah ne, bai samu riba ba ya haƙuri. Kaga mazhabi nawa kenan? Mazhabi uku. To cikin mazhabi uku nan duk akwai malaman da suka faɗa. Kai yanzu abin da ya rage ma sai ka ga wace mazhaba ce tafi maka sauƙi ka yi aiki da ita. In dai kana da babban gida ka fita ka siyar ka sai ƙarami, wai dan kai jari da kuɗin babban, to ka ƙi lissafa mutum 100 da kasan sun yi haka, ka gaya mun mutum ɗaya da ya dawo kuma siyan babba. Ƙarshe wani ma wannan ɗin shi ma sai an sai da shi, wani ma an kuma sai shi ma na ƙasa da shi. Shi ma wata ran sai kaga kuma ma an sai da shi an koma haya. Wannan kamar ma abu ne kamar an wa abin baki. Haka yake faruwa tajribatan wa adatan